Kuma idan jahilai suka yi musu magana, irin magana ta wauta, kaman zagi ko wani abu ko cin mutunci makamancin wannan. Kuma a rayuwa dama za ka yi ta cin karo da irin waɗannan. Duk yanda kake, wani zai zage ka a bayan idonka, wani ma yana da ƙarfin halin da a gaban idonka ma zai iya zagin ka. Duk za ka iya samun waɗannan a cikin mutane. To idan ka ga amma wannan ƙwalu, sai su rinka cewa salama, aminci da zaman lafiya, mu ba fitinannu ba ne. Ina fata mun gane. Kowane tsuntsu yana menene? Kukan gidansu. Wani ya taɓa tsare ni, duk malamai suka samu a bala'i. Malaman nan suka ya dinga zagin malamai, duk tunanin shi da in zama irin shi. Sai da ya gama tsab, na cewa ne ya ce na ce me hana kai ka zama malami ka magance matsalan nan, ka zauna a jahilci ne? Ai da ka taimake mu, kai ka zama malamin sai ka warware. Inda Allah bai ce dole sai shek wane shek wane da kake zagi su ne malamai ba. In kai ma kana son matsayi, ka zama mana kawai, ka dan gyara matsalan, kowa ya huta. To ai ka ga malan da sauran aiki. Na ce a'a. To kaɗan rinka leƙwa islamiyya muna ɓata dare, kila aikin na ya ragu. Shine gaskiyan magana. To in Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, yana daga cikin misalan da za a iya buga a wannan zamanin akan wannan aya, saboda ba irin abin da bai gani ba Malam Abubakar Gumi. Amma za ka yi mamaki, za ka je na duk wanda an ka zaganyen rama ban yahe ba. Wata rana suka tambaye, suka ce me yasa? Ya ce to in sun kai zagi kun kai zagi, yaushe an ka gane mai gaskiya? Ai shi mara gaskiya ƙarshen hujjan shi ai bala'i ko shi kuma mai gaskiya ƙarshen zaman lafiyansa a kawo isnadi. In ka faɗa ka ce ga ta inda ya zo, shikenan an zauna lafiya. In ka ce kaza na da kyau, to wai aka yi ka sai na da kyau, malam wane zuwa hadisi wane har ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai a zauna lafiya. Wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka ba dai a zauna lafiya, ya je ci gaba da abin da yake yi. In Allah ya nufi shi da ganewa, wata rana ya gane. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan.